Na mai fama da na sani daban gwani tilas na Amiru.
A wannan fili muna tare da Muhammad Tambuwal, Ahmad Muhammad Tambuwal, mai gidan damben jihar Sokoto. A wannan fili muna tare da wato gidan Arewa TV da Mazan Jiya TV da Al'amin Sokoto TV da ni Musbahu Kano YouTube da African Dambe TV Jamash, wanda za mu tattauna da wato mai gidan damben jihar Sokoto Ahmad Muhammad Tambuwal. Saboda haka ku biyo mu don jin wannan tattaunawa tamu tare da shi a wannan fage. To Jamash, me zaka ce?
To jama'a, yalla bai, kamar yadda kake tara taron 'yan jarida irin wannan, kaka so ka ba da sako ne mai muhimmanci akan wannan gagarumin abin da ke faruwa a jihar Sokoto, yadda duniya gaba ɗaya hankalinta ya juya kai. Ranka ya daɗe, ko da me kake tafiya a wannan rana?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka ce, duk sadda kun ka na kira ku, ina da yaƙini akwai wani update wanda nake so in bai har dai most especially dangane da wannan dambe na gwamna. Yadda kuke gani na a nan, gani bisa 006 ta mai girma gwamna, wadda an ka aza, wadda za a ci, wadda ba a taba aza irin ta ba in the history na dambe. To yanzu dai dambe mun fara shi tun muna mu 24, an ka dawo mu 12. To yau kuma gashi mun dawo mu bakwai. Kuma a jiya an yi draws, that is kenan muna quarter final na game ɗin. An yi draw kuma kowa gai da draw sai. So in Allah ya kai mu yau zuwa in an jima, za a fara dambe tsakanin Wamakko Local Government da ita da Isa Local Government, inda Kosilaye shine ke representing Wamako, ya yi winning biyu, zai haɗu da Dogon Sarƙa wanda ke representing Isa, shi ma ya yi winning biyu. Don haka yau, kamar yadda kuka sani, a draws ɗinmu na jiya, Allah ya ba Sha'aban wanda ya hito daga Raba Local Government winning, domin ya ɗauki automatic qualification, inda shi yanzu yana jiran mutum uku waɗanda za su hito su haɗu su huɗu don a buga semi-final. Don haka insha Allah yau za a yi dambe tsakanin Kosilaye da shi da Dogon Sarƙa. Gobe in Allah ya kai mu, akwai wani gagarumin dambe wanda ba a taɓa yin shi ba, kuma kowa ana so ga wannan damben tsakanin Jino Ramadan na Bodinga Local Government zai haɗu da Bahago Mai Takwasara na Gudu Local Government in Allah ya so gobe. So damben mu na ƙarshe shine tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda na Goronyo zai haɗu da Garkuwan Kurma, wanda wancan lokaci shi Allah ba ya sa a ya ƙetare, yanzu ko zai haɗu da Alasan, shi ma ya hito daga Sabon Birnin Local Government. To insha Allahu za a yi wannan dambe yau, za a yi gobe, za a yi banda gobe, za a yi ran Asabar. Wannan dambe zai kare ran Lahadi. Za mu hidda mutum uku su haɗa da Sha'aban. Ranar Monday za a yi dambe na semi-final, ranar Tuesday za a yi dambe na semi-final, wanda za mu hidda wanda za su je final da waɗanda za su buga na uku da na huɗu insha Allah. Sannan ina son kowa shi fahimta shi gane wannan damben mun sa shi ne, mun ɗauko zarata yara matasa masu lokaci, mun yi bringing ɗinsu into limelight, saboda wannan ya nuna yanzu Dogon Sarƙa su ne top best seven na cikin top 10 ɗin da mun ce za mu yi. Waɗannan su ne top best seven waɗanda muna neman mu samu guda uku waɗanda za mu ƙara su beza hazaƙa su mu samu top 10 na 2024 stroke 2025. So yanzu na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu shi muke son mu gani a nan, because yanzu duk su duka they are among the best 10, top 7 yanzu su ne suka yi. Sannan ina son mutane yadda sun ka damu, duk Najeriya da duk wanda ka son dambe a duniya ya sa ido ne ga wannan dambe. Kamar alkawalin da ni, wannan damben bi iznillahi za mu yi shi kuma mu kare shi kafin a ta yi azumi insha Allah.
To da yake shi wannan damben da an ka aza Sokoto, kusan in ce akwai ƙalubale da dama da ke wasu ke ganin ma cewa wannan damben ma ba za a kai ma wannan matsayi ba. To kuma bisa ga jajircewa da tsayawa da mai da hankali, Allah ya sa ka samu nasarar kawowa wannan Mataki. Kana iya kallon abin da ya faru daga wannan lokaci zuwa yanzu a matsayin kayi nasara ko kuma akasin haka?
A an yi, alhamdulillah. Abinda an ka ce, duk wanda ya ce shi ya kai babba, the greatest of all human is not when you are comfortable and convenient. You are only great when you have a challenge and you stand to overcome that challenge.
Haka.
So ni na kai ɗauki kaina ni babba ne. Na ɗauki kaina, na yarda da ni president, kuma na yarda sadda zan fara wannan dambe cewa mutane da dama, har waɗanda baka tunani, sun yarda da wannan abin baiwa ba za a iya dambe a Sokoto ba. Ba za a iya dambe sati 2 a Sokoto ba. To yau ga muna da wata 4 a Sokoto, bisa ga alƙawalin da ni dambe Sokoto ya zo ya zauna, kuma it has come to stay. Yanzu har mun anshi kambu, mun anshi martaba don Najeriya. Yanzu babu mai iya jaya da mu. Ne na ɗaya, mu ne jami'a ta dambe, kowa ya san da wannan. Muna da 'yan dambe, duk wanda aka nuni a ce ɗan dambe na, mun kawo shi Sokoto, kuma ya yi dambe, kuma yana tare da mu. Na biyu, idan baka da challenge ba za ka tashi tsaye ka yaƙini ba. Wannan mota naira miliyan 9 take. Ba kuɗin ba ne, ɗaukaka ce, ka yadda da za ka iya. Sannan waɗanga yaran da aka ganin motar ga ta haikarin su saboda ne su ma 'yan adam ne. Me bambancin Garkuwan Kurma ko Alasan ko Sarka ko Jino Ramadan ko Bahago Mai Takwasara? Me bambanci ne da Cristiano Ronaldo? Me bambanci ne da Messi? Menene bambanci ne da Davido? Menene bambanci ne da Adamu A Zango? Mi bambanci ne da Rarara? Ɗan ga duk stars ne, duk celebrities ne. Wallahi tallahi, a Najeriya, a arewa, duk babu al'ada wadda ta ɗaukaka ta karɓu kamar al'adar dambe. So don sun hau mota miliyan 9 is a plus. Ni na haka ne don su san ciwon kansu. Ni na haka ne don su san su ma zai feel belong. Ni na haka ne don su san su ba bayi bane. Ni na haka ne don su san matsayinsu, kuma al'adarmu da mutanenmu su ba wannan al'ada girmamawa. Don haka magana cewa wai ba a iya aza wannan mota ko ba mu ba da wannan mota, wallahi tallahi, wannan mota ta fi su adda mota, kuma su za a ba mota. Duk wanda ya ci mota ya ci mota. Wanda duk ya na biyu zai ci mashin sabo na miliyan 1,500. Wanda ya na uku zai ci naira miliyan 1. Wanda ya na hudu, yanzu waɗanga da na rage da gobe, yanzu shi Sha'aban ma ya ma zama kuɗi. Yau in Sha'aban ya ce, "Kai, ni ban koma buga dambe," shi na da 500,000. So what it mean? Kuma ya zama best among four. So ni, to me, na samu kalubale da yawa da har a nan gida jihar Sokoto, har a waje, har a abokan sana'armu, cewa ba zan iya ba, ƙarya ce ake yi. To ina son su gane, duk wanda Basakkwace ya lalace, duk wanda kare na Basakkwace, in yayi alƙawari ya ce zai maka abu, zai yi, ko da zai mutu. Kuma wanda ka ganin ban iya bada mota, mancewa na ba Bahagon 'Yan Sanda 406, na ba Garkuwan Cindo mota sabuwa, na ba su tsohin 'yan dambe motar Sarkin Katsina wadda ni ba sanin gidan Ɗan Kalli. To balle ta gwamnan jihar Sokoto, mai gidana, abokina. Dole na alkawalin nan da na ware from the first time, ni ce za a yi dambe wanda ba a taɓa yi ba a Najeriya, kuma za a yi dambe na farko a jihar Sokoto. Ba a taɓa irin wannan ba. Babu wani gwamna in the history na Najeriya wanda an ka taɓa azaman martaba wannan mota. Babu wani wanda an ka yi ma competition na interlocal government of this nature. Babu wani dambe wanda an ka taɓa yi waɗanda an ka zaɓo talented, experience and hard workers 'yan dambe young kamar wannan. Mun tara mutum 24 waɗanda duniya, ga duniyar dambe suna ake magana. So alhamdulillahi, mun samu nasara domin Allah ya san niyyarmu, Allah ya san zuciyarmu, kuma Allah na tare da mu. Kuma bi iznillahi, dambe bayan sallah ya ci gaba. Competition da abubuwa na kawo ci gaba da ɗaukaka al'ada yanzu aka fara.
To, bari mu duba kamar shi irin wannan gasa wadda take ana iya cewa kamar ta duk duniya ma ce baki ɗaya, tun da duk wani ɗan dambe na duniya da ake ji da shi yana wannan gidan. Kuma gasa irin haka ta al'adanci Tahowa da wasu abubuwa na ban mamaki, ko kaga an hidda sabon zakara, ko kuma wani ya yi wata bajinta wadda misali za ta ɗauki hankalin mutane. A wannan gasa kawo yanzu akwai wani abu da ya faru wanda za ka iya cewa ya baka mamaki ko ya abin da naka a cikin wannan?
To, ka san shi mamaki, kowa ɗan adam abu na bashi mamaki.
Gaskiya ne.
Don Allah shi ya san abin da aka ce ma mamaki. Da duka ji mutum ya magana mamaki, abu ne wanda bai zato. Amma shi ga Allah is very easy.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni a yanzu, a inda ake yanzu, waɗanda ma nika hauka, nika tunanin za su iya wani abu yanzu, kamar ɗan wanda hito daga Tambuwal. Ni ba wai ga yau babu Tambuwal. Gani ni ɗan Tambuwal, gani chairman na dambe, gani president na dambe. Ya kamata a ce da first damben da an kai, a ce Tambuwal Local Government za ta ci mota. Gani an kore ni tun first stage. So ni mamaki na garin. Sannan kai shugaban 'yan arewa na Najeriya, kai shugaban 'yan arewa. Yanzu di ba nan ka taho kana ta takama ka ɗauko ma Shagari. Bugun harko ni galayar da ka bashi ta. Kaga shi ma.
Wani abin mamaki ne tabbas.
Yallaɓai, tunda magana ake ta al'ada, kuma mun san cewa Sokoto ita ce cibiyar dukkanin al'ada, haka cibiya ce ta addini.
Wannan gaskiya ne.
Ganin yadda wannan wasa ya ɗaukaka ya kuma ko'ina a duniya, inda hankalin kowa ya juya kai. Shin wani kira za ka yi wa gwamnati akan cewa ta fahimci cewa wannan wasa da kuma wa'innan zaɓu da ka zaɓo su ka kawo su wannan gari, kuma wannan wasa da ke daraja a duniya?
To wannan is, I like this question. It's a very nice question. To gwamnatin jihar Sokoto, mun yi musu aiki guda uku. Kuma we need to be appreciated. Na ɗaya, mun yi abin da ba a taɓa yi ba. Mun mai da martaba ta al'ada ga inda ya kamata ta zo. Don haka na gaya maka, da ba a magana Sokoto. Sokoto mun shekara 20 ba a gani. To an zo cikin wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, an mai da martaba, an mai da darajar dambe. Mutane yanzu in ka ga manyan mutanen da ka shiga wurin ga, saboda suna da buƙata, amma babu opportunity inda za a yi. To gwamnati ta san mun yi hankali, mun yi ƙoƙari. Sannan mun yi curbing wasu abubuwa na atrocities waɗanda ba su kyau within wannan time. Don haka gwamnati ta zo ta taimaka muna, ta ba mu goyon baya, kamar yadda mai girma kwamishina na Youth and Sport ya alkawari cewa duk wani abu wanda ya shafi al'ada wanda muke so za ta zo ta ba mu. To gwamnati ta zo into our rescue domin mu yi maintaining wannan al'adar, mu riƙe sunanmu kuma mu riƙe martabarmu a matsayin mu ne ci gaba, mu ne jami'a, mu ne gaba ga magana al'adar gargajiya a duk Najeriya.
Yallaɓai, abu na kusa da na ƙarshe, wace godiya za ka yi wa musamman mutanen jihar Sokoto da ita kanta gwamnatin ta jihar Sokoto?
To na ɗaya dai, mun zo Sokoto peacefully. Dama Sokoto is a peaceful state. Na biyu, mutanen jihar Sokoto muna godiya da irin goyon bayan da sun ka ba mu despite all challenges inda muka ta yi here and there na rashin gane manuhohinmu da rashin fahimtar mu da rashin sanin ƙa'idodin abin, don an daɗe ba a yi ba. Despite all that, yanzu lahiya lau muke, suna ba mu goyon baya. Su sani duk wannan abin da muke yi muna yi ne don jin daɗin su. Duk wannan abin da muke yi muna yi ne domin suna da buƙata. Idan mun yi kure, mu 'yan adam ne, we are bound to make mistake and nobody is above mistake. Don haka ba wata manufa gare mu ba, ba wani abu hidden. Kowa ga yadda mun kai abin ga tun fara shi. Na farko da za mu fara draws, mutanen local government mun ka kira. Na biyu da mun ka zo za mu yi, ku 'yan jarida, don ɗan Alu TV ma shi ya ɗauko ma wa maku. Na uku yanzu da za mu yi, tun da su abin gashi mutum uku ne, sai muka kira ɗan Moyi. Kowa ya san ɗan Moyi, kowa ya san Abdullahi ɗan gidan ɗan Gulbi, sannan kowa ya san ɗan gidan ɗan Baladi. Waɗanga su ne mawaƙa waɗanda a gare mu, su na zo suka ɗaukan mu 'yan dambe. Don haka idan an kai semi-final waya by saura mutum biyu, muna jiran mu gani, domin akwai Gurmaɗa guda uku, akwai Arewa guda uku. So ba mu san yadda damben zai kasancewa ba. Yadda duk dambe ya kasance, shi ma za mu zo gaban kowa transparently za a yi a gane, domin mu ba haɗa muka so ba, ba ra'ayi gare mu ba, ɗaukaka muka so, mu cika alƙawalin da mun kawo mutane da a ganin ba mu yi.
To, masu kallon mu da duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar mu da Muhammad Ahmad Tambuwal, wato mai gidan damben jihar Sokoto. Saboda haka ku biyo mu insha Allah rabbi a gaba don ku sami a yadda za a fafata wannan wasanni a cikin wannan gida na jihar Sokoto. Tun yau ma kai in Allah da mu ne muku fatan alkhairi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.